Bayyanar bidiyon wani matashi ya yi matuƙar bawa mutane mamaki ta yadda social media yanzu haka ta ɗauka, yayin da yake nuna wa tsohuwar matar jarumin masana'antar Kannywood soyayya, wanda har ya ciro waɗansu maƙudan kuɗi yake nuna wa duniya ga duk mutumin da ya samu nasarar haɗa shi da wannan baiwar Allah. Wannan matashiya ba kowace matashiya ba ce wacce Allah Subhanahu wata'ala ya dasa wa matashin santa a cikin ransa bayan Maryam Ebi Yola, tsohuwar matar jarumin masana'antar Kannywood ɗin, wato jarumi Adam A. Zango. Lalle babu shakka wannan ya kasance abokin takara da Adam A. Zango, sai dai ta ɓanni ɗaya ba za mu iya kiransa da abokin takara ba. Za mu iya kiransa da wanda Adam A. Zango ya saki mata shi kuma yake son aurewa. Duba da yanayin yanda ya zama halas a addinin Musulunci, haka zalika ba haramun ba. Sai dai kuma daga ɓangaren mutane makalla masu kuma saurara da kuma bibiya suna ganin cewa hakika abin da wannan matashi yake ƙoƙarin yi zai sa caca ne a inda babu kwashewa. Duba da yanayin yanda ya tabbatar da cewa duk wanda ya ƙoƙarin haɗa shi da jarumar, to lalle babu shakka wa'annan makudan kuɗi da suke hannunsa to lalle mallakin wanda ya samu nasarar haɗa shi da ita ɗin ne. Sai dai hakan ana ganin cewa ba wai haɗa shi da ita ne riba a gare shi ba, ribar sa ita ce to ta yaya ne za ta fara jin tana son shi a cikin zuciyarta, har ma da hakan sa ya cimma ruwa. Tunda dai ya kasance shi ya nuna aurenta yake so shi ma yayi, to lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi. Sai dai daga bisanin masu tambaya akan wannan matashi, shi ɗan asalin ina ne kuma ta yaya ne za a yi su haɗa shi da ita, lalle babu shakka sun fara tambayoyi. Sai dai kuma har yanzu ba su ci takamaimai ɗin matashin ɗan asalin ina ba ne, ta yadda suke hange da ganin cewa matashin ya fara maganganunsa ne a dangane da yanayin yadda ya nuna yana matuƙar buƙatuwar ya ga ya haɗu da wannan jaruma. Ta ɓangaren mutane masu yaɗa propaganda kuwa, abin da suke cewa, sun tabbatar da cewa wannan matashi ba irin soyayya ba ce ta tsakani da Allah a cikin zuciyarsa, kawai yana nema ne domin ya samu alakantuwa da jaruman masana'antar Kannywood. Idan yi haka kuma zai yi trending, hakan kuma zai ƙara mai ɗaukaka da kuma suna. Hakan ne sa ya fito da sabuwar hanyar da babu wani mutum da ya taɓa jarraba binta ta yadda zai samu ɗaukaka. Wannan irin abubuwan an saba ana yin su, 'yan dabaru ne waɗanda suke na samun ɗaukaka. Shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da ya fito da tashi sabuwar dabarar. Irin mutane masu yaɗa propagandar ƙalubalantar wannan matashi kenan. Duk da matashin bai bayyana sunansa ba a wannan bidiyo, amma ya yi matuƙar tabbatar da cewa hakika fashi yanzu haka yana shirye wajen ganin cewa ya ɗau waɗannan maƙudan kuɗi ya bayar ga duk wanda ya haɗa shi da tsohuwar matar Adam A. Zangon, wato Maryam A. Yola. To sai dai ko tsohon jarumin, tsohon mijin nata ne zai ci wannan gasa? Watakila shi Adam A. Zangon da kansa ya ɗauke ta ya kai masa a bashi wannan maƙudan kuɗi. To in ba haka ba, ta yaya ne zai fito neman a zare a cikin inda ake ganin cewa babu muhallin kaɗi a wajen? To masu sauraron mu ne da kullum, muna jin ra'ayoyinku. Shin ko akwai mai ƙudurin ɗaukar wannan jaruma ya kai mai domin ya ganta, ko kuma ya zo ya ɗauke shi ya kai wa wannan jaruma, ko kuma ya sa mata soyayyarsa a cikin ransa? Masu sauraron mu ne da kullum, muna jin ra'ayoyinku a tashar ta mai inganci. Shin me kuka fahimta a tare da wannan matashi? Dan neman sunan ne ko kuma dai mai soyayya ne na tsakani da Allah? Ga dai irin bayanin da ya bayyana abin da yake a cikin zuciyarsa, haɗe da ɗaukar alwashin ba da maƙudan kuɗin da suke hannunsa.